Dan inna bai iya karatu, bai iya rubutu, saboda me? Saboda kullun ganin take sanyi yaka ji kai ta makaranta, kai ya ta a mai bulala, kai ya ta a mai kaza. Don haka riƙon mace sai a hankali. Don haka da ka riƙon mace, abin da ake nufi la taktubu wala tahsubu. Ita ba ta iya ɗaukar cewa don shi mafi yawa iyaye mata sai maza masu halin mata suke zuwa makaranta an bugi ɗansu ko kaza kaza, ba daidai ba ne. Ana bugun ɗanka makaranta mana. Ana ɗanka ya tafi, me fa'ida zuwa makaranta? Da ka ɗauko malami gida ya dinga karantar da ɗiyanka, da ka aika yaronka makaranta, wani ya fi? Babu shakka makaranta. Saboda me? Saboda gida in malami ya zo baya iya wa ɗanka ladabi, yana ɗaya daga ciki. Na biyu, in ɗanka ya tafi makaranta zai yi laifi a bashi gwale-gwale, zai yi faɗa da wani shi adda gaskiya a bashi rashin gaskiya, wata ran shi abbai da gaskiya a bashi gaskiya. Duk wannan koyo ne, shiga cikin yaran a koya. Wata ran a mai bulala bai da laifin komai, wata ran kuma shi adda laifi ya tsallake ba a mai bulala ba. Duk wannan koyo ne ake koyo ne wanda yake yana gida duk ba zai samu irin wannan ba. Don haka iyaye mata suke da wannan hali, kar ku zan kuma kuna da wannan hali. Yanzu akwai mazan da ke irin wannan hali, yana ganin ɗa ne bai hita cikin sanyi, yana ganin don me aka wa ɗa ne faɗa makaranta, don me aka bugi ɗa ne makaranta. A'a, je fita cikin sanyi, a buge ka, ka yi haƙuri, a yi ma kaza, ka yi, a baka gwale gwale, ka yi latti. Yana gida bai latti a yi mai waye, amma yanzu yana jin tsoron latti, kaga ya koyi kiyaye lokaci. Don haka ummiya shine wanda aka jingina ga uwa ta wanda yake dan mama wanda yake bai iya ba. La naktubu wala nahsubu, ba mu rubutu ba mu hisabi. Rashin rubutu mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, rashin iya rubutu ko karantawa, amma ga wani ne ba shi ita bace, shi kaɗai yake da wannan kawai. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna. Nan shi akwai hikimar da ake so na cewa ya zo da littafin nan a ga bai iya rubutu bai iya karatu ba, kuma ga ya zo da shi, sai ya zama mu'jiza akan shi.